ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1444, wanda daidai da 29 ga watan 5 shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilatul Shaykh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shi ne darasin mu na 84, wanda satin da ya wuce mun shiga baki da ke mana magana akan wato hukunce-hukunce na sallar Juma'a, wanda malam ya fara buɗe mana da falala da ke cikin wannan rana ta Juma'a da abubuwan da ke tattare da ita na ɗimbin alkhairi da ni'ima da Allah ya sa a cikin wannan rana ta Juma'a. Kuma mun ji cewa ita ce shugaban ranaku na mako, kuma Allah ya sa Yahudawa da Nasara waɗanda suka gabace mu da su zaɓi wato rana da ya ba su ba su dace ba, suka zaɓi waɗansu ranaku wanda ba Juma'a mu kuma Allah ya dace da mu da wannan rana ta Juma'a. Allah muna gode maka bisa wannan ni'ima. Mun tsaya daidai wajen da malam ya kawo mana magana cewa an umarci mummunai da halartar wato masallacin Juma'a su je su saurari huɗuba su kuma tsaye da sallar Juma'a ɗin. Har malam ya kawo mana aya da ke cikin suratul Juma'a da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sai malam yake cewa qala Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim yake cewa kana min hadiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'zimu hadha al-yawm. Ya kasance yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmama wannan rana ta Juma'a, wa tashriquhu, da wato mutunta da kambama sha'aninta da ganin darajar ita rana, wa takhsisuhu bi ibadatin yaktasu biha an ghairi, da keɓance ita ranar Juma'a ɗin da wasu ibadu wanda yake ba a keɓance wasu ranaku da wannan ibadan ba. Wa qad ikhtalafa ulama, malam ya ce hakika malamai sun yi saɓani, an samu wato bambancin fahimta a tsakanin malamai cewa hal huwa afdalu am yawmu Arafa, shin ranar Juma'a ita tafi falala ko ranar Arfa? Eh, kaga akwai malaman da suke ganin ranar Arfa ta fi, ai ranar Juma'a ma ta fi ranar Arfa. Duk da kaga mun san yadda ake kambama ranar Arfa, wanda yawanci ana kwatanta ta da ranar mai da daren Lailatul Qadar ne ko, har malamai suka rinja cewa in a ɓangaren yini ne ma ta ma daren Lailatul Qadar cinkau, a daren ne daren Lailatul Qadar ta ma ranar Arfa cinkau ko. To kaga in har wasu daga cikin malamai za su rinka kawo ranar Juma'a suna ƙoƙarin gwama ta, ko ya nuna maka cewa ranar Juma'a tana da muhimmanci sosai fiye da yadda yau musamman yawancin muka ɗauke ta. Za ka ga mutane ta zo ta wuce inda ka san ba komai ba ne, inda ka san Juma'a ma ba ta zo ba, ba ta zo ta wuce ba.
Kowa kawai inda ka san normal ranaku. To wannan kuskure ne ba ƙarami ba gaskiya, mutum ya ɗauki ranar Juma'a irin kawai normal ranaku ne, a wannan ya yi kuskure, ba daidai ba ne, domin Allah bai ɗauke ta ya sa ta kamar sauran ranaku ba. To kai ma bai kamata ka ɗauke ta kamar sauran ranaku ba, ya kamata ka bambanta tsakanin ta da sauran ranaku. Dan haka Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa ala qaulai, akan maganganu biyu malamai suka yi saɓani, kuma wajhan guda biyu duka suna da wato me, suna da fuskoki na maganganun da suka dogara, wato suna da madogara guda biyu, mun gane ko? Li ashabi Shafi'i, ga wato ma'abota wato mazhabar Shafi'iyya, mun gane ko? Suna da fuskoki guda biyu wato na wannan magana nasu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi fajrihi bi suratay Alif Lam Mim Tanzil wa hal ata ala al-insan. Wato lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin karantarwar shi da sunnarsa ranar Juma'a a sallar subahin ranar yana karanta surori guda biyu a sallar subahin. Wace sura da wanne? Da Alif Lam Mim Tanzil, wato suratul Sajada, da kuma wato mai Hal ata ala insan, suratul Insan. Ya kasance yana karanta wannan a farkon sura, a farkon raka'a na farko, wannan kuma a raka'a ta biyu. Haka yake karantawa kusan mafi yawanci ran Juma'a su ya fi karantawa da subahi. To waɗannan dalilin da ya sa malam ya kawo wannan yana daga cikin karanta waɗannan ayoyi da manzon Allah yake ya sa malamai suke ɗauko wancan fahimta nasu na cewa suna ganin bisa waɗannan madogara guda biyu Juma'a tana daga cikin mafi falalar ranaku. Saboda me? Ya ce ila an ƙara, wato shi malamin ya kawo mana, ya ce har zuwa wajen da shi Ibn Qayyim, tunda ya ɗauko mana maganarsa ne, ya ce har zuwa daidai wajen da Ibn Qayyim yake cewa wa sami'tu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na ji babban malami na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya kuma yana cewa inna ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hatayn suratayn. Lallai ya kasance ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗannan surori guda biyu da muke gani fi fajril Jumu'a, a subahin Juma'a, li'annahuma tadammata ma kana yakunu fi yawmiha, domin waɗannan surori guda biyu sun kunsa abin da ke kasancewa, mun gane ko, da kuma abin da zai kasance, abin da ya kasance a baya kenan, da abin da yake kasancewa a wannan ranaku na Juma'a, abin da ya kasance a baya da abin da yanzu yana kasancewa a ranar, kowane rana in ta zo za ta maimaitu, da abin da ya riga ya wuce an gabatar da shi, mun gane ko? Ya ce fa inna umash tabalata ala khalqi Adam, domin a cikin waɗannan surorin sun kunsa wato me, ai sun kunsa akan halittar ɗan Adam, akan halittar shi annabi Adam, mun gane ko? Eh, an ce hal ata ala insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ai bai kasance komai ba, wato farkon ma halitta da sauransu. Nan ana nufato maka ne ba babanka annabi Adam ya zama to dama an ce an halicce shi ran Juma'a ne. Kaga abin da ya gabata ko yawwa. To sannan wa ala dhikrin mi'ad, sannan kuma da ambacin makoma. Wayannan surori suna faɗin makoman mutane na alkiyama da sauransu. Za a tashi kiyama a ranar Juma'a ne. Kaga wayannan surori guda biyu suna karantar da abin da ya gabata a baya wanda ran Juma'a ya faru da abin da nan gaba zai faru a ran Juma'a. Mun gane? Wa hashril ibad, da kuma wato tashin bayi da za a tashi kiyama a ran Juma'a. Yace Wa dhalika yakunu yawmul juma'a, wannan duk zai kasance ne ranar juma'a. Wa kana fi qira'atihima fi hadha al-yawm tadhkirun lil umma bima kana fihi wa yakun. A cikin karanta, ya kasance cikin karanta waɗannan surori guda biyu na Sajada da Al-Insan, ya kasance a cikin karanta su akwai tunatarwa, tunatar da ɗan adam, tunatar da wannan al'umman na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunatar da ita cewa ne abin da ya kasance a baya da abin da zai kasance a nan gaba. Wasajada ja'at taba'an, ita wannan sujada da ta zo a cikin, tunda an akwai sujada a cikin suratul Juma'a, ai a cikin wannan sura na Sajada, malam ya ce wannan sujadar da ta zo a cikin surar ta zo ne taba'an, tana mai bi ne, ba wai ita ne asali ba, ba ita ne asalin wato muhimmancin abin da ɗin ba. Laysat maqsudan, ba ita ce abin nufata na wajen a karanta suratul Juma'a ya suratul Sajada, ba dan sujada ne ita ce asalin maqsudin ake karantawa don a samu wannan falalan yin sujada, tunda shi ma sunna ne in an yi sujada, to ba wai wannan ne abin nan ba, a'a, ai ba shi ake nufata wannan sujadan ba, hatta ya kusuda al-musalli qira'ataha haythu taba'at, yani min ayyi sura. Ya ce har sai mutum ya kasance ya nufanci, mai sallah ya nufanci karanta ta, mun gane ko, ta yadda me ta dace, mun gane ko, ma'ana ai a kowace sura ne, ma'ana ba wai ana karanta ta dan a ita kamar riban kafa ne, amma menene asalin dalilin a karanta suratul Sajada na Juma'a da wancan? Shine saboda a tunatar da wannan al'umma abubuwan da Allah ya musu a baya da abin da kuma a nan gaba ma zai faru ran Juma'a, a karantar da mutane, a tunatar da su. Dan haka wa min khasa'is yawm juma'a, yana da yawm juma'a, yana daga cikin wato keɓan abubuwan da suka keɓanta ga ranar Juma'a, istihbabu kathrati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mustahabbancin yawaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ranar Juma'a. Mun gane ko? Fihi, a cikin ranar Juma'a din, wa fi lailatihi, a cikin yinin da daren, ana son mutum ya yawaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a ranar, bi kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Akthiru min as-salati alayya yawm al-jumu'a wa laylatal juma'a wa laylatal juma'a." Ku yawaita wato yin salati a gare ni a yin Juma'a da daren Juma'a. Manzon Allah ya yi wannan. Dan haka shi yasa za ka samu malamai suna yawan kwaɗaitar da mutane cewa a rinka yawan yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran Juma'a, yana da keɓantacciyar lada fiye da sauran. Mun gane ko? Saboda wannan umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mutane, ya zaburar da su. Rawahu Bayhaqi, Imam Bayhaqi ya fitar da wannan hadisi. Sannan malam ya ce wa min a'zami khasa'is yawm al-jumu'a salatul jumu'ati allati hiya min akhir furud al-islam. Yana daga cikin mafi girman abin da aka keɓance yinin Juma'a, ranar Juma'a da shi, ita ce sallar ita kanta Juma'a, wanda ita ce take daga cikin mafi abin da aka ƙarfafawa, yana daga cikin abin da aka ƙarfafa wato falalancinta a cikin musulunci. Mun gane ko? Tana daga cikin mafi abin da aka ƙarfafa falalancin ta a cikin musulunci. Wa min a'zami majami'il muslimin, kuma wannan sallar Juma'a tana daga cikin mafi girman wajen da ake haɗa jam'i a tara dandazon musulmai. In ba idi ba, in ba irin su Arafa ba ko idi, ina ake tara mutane kamar Juma'a, musulmai su haɗu waje ɗaya? Babu. Da haka wannan yana daga cikin nuna falalar Juma'a da kuma wato falalancin Juma'a ɗin yana daga cikin abin da yake ranar Juma'a ɗin. Yanzu ba za ka zo ran Juma'a, ran Alhamis ka tara mutane da ake tara Juma'a ba, a'a. Kaga Ya nuna maka cewa lallai ranar Juma'a tana da matuƙar muhimmanci ga musulmai. Ya ce man taraka ha talata, man taraka ha talata juma'in tahawunan biha, dukkan mutumin da ya bar sallar Juma'a na satikai guda uku yana mai sako-sako da walaƙanta ta, dan sako-sakon shi ne da walaƙanta ta, ba wata uzuri na shari'a ba ta zo ta hana shi sallar Juma'a ne. To duk mutumin da ya haka, taba Allahu ala qalbi, Allah zai toshe zuciyarsa daga fahimtar gaskiya. Ma'ana Allah zai sa zuciyar nashi mai tsatsa, ga gaskiya turu-turu ba zai iya gani ba, ga gaskiya turu-turu ana faɗi ana faɗi mai ba zai iya ji ba. Sai ka ga irin shi ne, sai ka ga mutum yana kaman wannan alama ne na mutum ya tabi, Allah yana nisantar da shi daga rahama. Mun gane ko? Eh, wanda har wasu malamai ka za a ce wanda ya bar ta sati uku ya kafin da sauran. Lallai Juma'a tana da matuƙar muhimmanci, kuma bai kamata mutum ya sako-sako har kaga saboda sako-sakon mutum wai har a ce an zo ana tada iƙama sai kaga wai a lokacin mutum yake zuwa, kuma ba wata uzuri ba. Kaga sallar Juma'a kwata-kwata mutum bai ɗauke ta, yana ɗaukar ta da kasan kamar a ɗin ma na mutumin da bai ɗauke ta da muhimmanci ba shi ma. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ga mutum ya ma Juma'a irin wannan rikon sakainar kashin, ba ƙaramin asara ba ne, ya nuna bai san me yake, bai san me ya kawo shi duniya. Da aka Juma'a wato tana da muhimmanci sosai a wajen musulmi. Kuma malam ya ce wa min khasa'is yawm juma'a al'amru bil iktisali, yana daga cikin abin da ranar Juma'a take banta da shi umarni da aka yi na mutum ya yi wanka a ranar Juma'a. An umarci mutum ya yi wato wanka a ranar Juma'a. Wa huwa sunnatun mu'akkada, sunna ce wanda take mu'akkada a bisa magana rajiha, wato magana mafi ƙarfi shine sunna ce mu'akkada, domin har ita ɗin ma wato akwai malaman da suke ganin wajibi ne sai ka yi wankan Juma'a a ranar Juma'a, ba wankan ado, wankan Juma'a na ibada. Kuma ba sun faɗe shi da kawo ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya nuna wato ya zo da lafazin wato wajibci. Mun gane ko? Ya ce al-ghusl yawm juma'a wajibun ala al-muhtalim ko wani abu makamancin haka misali. To in banda wasu nasoshi da su suke nuna cewa kamar wancan da ya ce man gasala yawm juma'a fa biha wa ni'mat wa man tawadda'a faqad ajza'a ko makamancin haka shi ma haka ma qala sallallahu alaihi wasallam. To shi yake nuna ya fitar da wancan wajibcin, yake nuna cewa lalle a'a ba wajibi ba ne, amma sunna ce mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi cewa mutum ya wanka ranar Juma'a. To sannan wannan a gama gari kenan gaba ɗaya a wawaita magana. Sannan ya ce wa min ulama, a cikin malamai akwai wanda suke cewa man yujibu mutlaqan, cewa wajibi ne mutlaqa, kowa ba wani abin nan, kowa kawai Juma'a sai ya abu, kamar yadda ya bayani saboda wancan hadisin aminhum man yujibu fi haqqi man bihi ra'ihatun yahtaju ila izalatiha. Sannan wasu malaman kuma suka yi tafsiri, wato suka bambance cewa lallai wajibi ne amma ba ga kowa ba, ga mutum wajibcin tana hawa wajibcin ne shi wanda tana hawa wajibci ne ga mutumin da yake ya yi aiki ko tattare da shi akwai wari a jikinsa, ya yi zuba ko kuma akwai wani abu da ya tattaɓa ko wani aiki, ma'ana akwai wari a jikin shi wanda yana buƙatar sai ya gusar, to shi wannan wajibi ne a kansa. Ma'ana sun yi jam'in hadisan cewa idan mutum akwai datti a jikin shi to shi wajibi ne sai ya wanka, idan kuma ba datti a jikin shi to shi mustahabi ne ya wanka. Mun gane haka wasu malamai suka kasa, wasu kuma sun game da wanda akwai wari da wanda ba kowa sai ya wanka. Mun gane ko? To wannan dai take nuna maka cewa ne lallai muhimmanci ita ma kanta wankar Juma'a. Mun gane ko? In dai ba wata dalili ba ne da ta ta'azzara ya zama dole lura, to ya kamata mutum ya wanka ran Juma'a kafin ya zo masallaci. Kuma Duk da shi ma malamai sun ta tattaunawa cewa ran juma'a ana yin wankan da ran juma'a ne ko dan sallar juma'a. In da ran juma'a ne za ka iya wankan ko da asuba ne ranar juma'a ke za ka iya yi kuma ko da yamma ne kafin gari, kafin rana ta faɗi, in kai wankan juma'a za a ce ta yi. Shi yasa wajen can kuma suka ce a to in dai daren juma'a ne, to ai mutum ya ko da bayan sallar juma'a ne ai ta yi. To kuma kaga da ƙarancin amfaninta shi ne sai suka ce a'a, ana yi da zuwa juma'a ne. Shi yasa in za ka zo juma'a wanda ana son in kai wannan wankan to ya zama to da ba juma'a za ka je, ba za ka je harkokin ka ba, ba ofis za ka je ba.
To ala gafarta malam, kamar mutanen da suke kamar yanzu aiki suka je a wani wuri ba a gidajensu ba ne, sai lokacin juma'a ya riske su.
Eh. Eh. Mm.
To su kuma meye hukuncin su? Bayan Eh.
A garin su? A garin da suke ne amma ba a gida ba.
A Ba a gida ba sun zo
Eh, kamar yanzu mutum ya je ofis ko?
A kamar dai irin masu aikin ƙarfi haka, masu gini haka misali.
Eh, shi ne. To yawwa, eh, shi ma ofis ɗin shi kenan.
Yawwa, eh, sun je kamar wurin ginin misali, sai juma'a ta riske su ranar juma'a, to kuma ba su yi wanka ba daga gida.
Eh. Yawwa. Eh, sai su je su yi wanka. Ai dama ba da gida za su yi wanka ba, tunda ba tare da juma'a za su yi ba, shi ne magana da muke yi. Tunda za su je wajen aikin su ne, yanzu in sun zo daidai lokacin juma'a na yi sai su je su yi wanka. Sai kowa ya yi wanka wankan juma'a ya tafi masallaci. Eh, ai a kansu ne aka fi ƙarfafa wannan.
To ko da
Sai dai in ta ta'azzara duk sun nemi ruwa ba ko bayan da za su yi, shi kenan. Shi wankan nan ai ba an ce sai da sabulu ba ne. Buta wannan babban butan nan da ake abin nan wanda yake ko ka ce buta ne na wannan ƙananan suna ya suke yin kamar wancan babban butan ya matsa tsakiyar ta isa mutum ya wanka sai ɗaya. To da su ake magana cewa wanda akwai ka kamar ya yi gini ka akwai zufa a jikin shi. To yanzu in ya zo ya tsaya kusa da kai, ka sha fararen kayan ka, ga rigan shi duk ya zo da rigan ko kuma duk jikin shi dan daidai alwala ya yi sauran duk da jan ƙasa ya zo ya manna maka a ciki. Ka za ka yi sallar ba a cikin nutsuwa ba. To illar da ake dubawa kenan yana daga cikin shi yasa aka ƙarfafa cewa su irin waɗannan wajibi ne, sai dai ya zama musu labudda, to wajibi ne su wanka. Mun gane ko? Eh, irin waɗannan masu warin ma in har ya kai abin nan to mutum kar ya zo ya shiga tsakiyar mutane dan zai cutar da su. Mun gane, sai koma gefe da ran juma'a. Amma dai in ya rasa ruwa kenan, amma mafi abin nan ya iya ƙoƙari ya samu. Shi yasa ko da idan masallacin ya zo, masallacin da zai abin nan sai ya zo da wuri. Kila ba mamaki ai suna da bayi. Ko da na abin nan ne, tunda ba bayan gida zai yi ba. Ya dan samu ya yi wankan shi. Misali in masallacin suna da ɗan tsari akwai inda har mutum zai yi wanka. Mun ga in kuma daga wajen da yake aikin ne dama akwai ɗan wajen da zai keɓance har ya yi wankan shi. In da ya san masa, in dai mutum wanda ya san mahimmancin wankan juma'a ne za ka samu ko a wajen, sai dai in ya ta'azzara. Amma in bai ta'azzara ba ko yaya ne lokacin sallah ya zai yi wankan shi. Haka wanda ya je ofis, in zai je ofis da safe ba zai ce bari ya wankan juma'a shi ba. In ko wannan magana kuma ita ce rajiya, sai bari lokacin juma'a in yayi, in a ofis ɗin aiki da suna da toilet ko menene ko wajen da ake abin nan sai ya yi wankan juma'a shi sai ya tafi. In kuma wajen ma kila yanayin wajen aikin nasu ba, in ya zo kila masallacin sai ya zo masallacin da wuri, kila akwai tsari sai ya zo kila akwai wajen da zai iya wanka sai ya wankan juma'a shi. Tana dai da muhimmanci. Amma in yayi alwala, in kamar wanda ya je ofis ne jikin shi fes fes, in bai yi wankan juma'a ba, ba komai a kansa. Amma ya hasara wancan mustahabbancin wancan ladan. Mun gane? Eh.
To ni nakan yi niyya idan kamar ran juma'a ne, sai in yi niyyar wankan juma'a na sai in tafi.
Eh.
Sakamakon shi oga wannan da muke aiki tare da shi yana yin juma'a shi a ciki.
Eh.
Bai zuwa da ina shi yana yin juma'a tare da a cikin masallaci.
Ba za ka samu dawowa ka zo ka Kai dai ba za ka samu damar fitowa ka zo ba.
Ban samun dama sai dai a tare da shi ba.
Eh. Kai ma za ka yi sallar juma'a ciki. Eh, ba komai. Eh, kai ma yanzu sai kai wanka lokacin juma'a in yayi. Ai akwai bayi a ciki, sai ka je bayi ka yi wanka a ciki. Abin da ya kamata kar ka yi a gida. Tunda ai yanzu aiki za ka yi.
Sai ka gama kusan aiki, ka ɗau lokaci, an yi ayoyi. Shi yasa wa'yansu ma daga cikin malamai na bidiyo za ka ga sun ce in kana yi kana fitowa, kar ka tsaya ko ina sai ga a cikin masallacin. Eh to, amma dai babban abu da ana son daidai lokacin da kana yi makasudin ka dama ko da dai wani abu kila ya tsaye da kai a hanya, to wani abu ne, amma dai dama masallacin ka tunkara. Amma yanzu ka ga inda safe ne ai musamman ofis ka tunkara tare ba masallaci ba. Eh to yanzu sai ka yi a ciki, sai ka yi sallar ka, sai ka yi wankan ka a ciki, sai ku tafi masallaci. Kana ganin lokacin ya kusa ka da abin nan minti 10 kafin haka ko 15, sai ka yi wankan ka, ka jira shi, sai ku tafi, sai ka raka shi cikin masallaci. Shi yake insha Allah. Dan haka ya ce wa min khasa'is yawm al-jum'a al-istihbab tadayyub, al-istihbab tadayyub fihi. Yana daga cikin wato abin da aka keɓance ranar Juma'a, mustahabbancin sa turare a ranar. Sa turare a ranar yana da nashi muhimmanci da ladan na musamman. A ranar Juma'a in za ka zo masallaci ka sa turare, yana da lada na musamman nashi, wanda in ka sa a wani ranakun da ba wannan ba bai da wannan darajar. Mun gane? Wa huwa afdalu min at-tadayyubi fi ghairihi, yana da ladan da ya fifici ka sa turare a wani ranar da ba shi ba, min ayyamin usbu, daga cikin sauran ranaku na mako, sauran kwanaki shida da ba Juma'a. In ka sa a Juma'a ladan daban. Wa min khasa'isi hada yawm, yana daga cikin abin da ranar Juma'a ɗin nan take banta da ita, istihbabu tabkiri lidhihabi ila al-masjid li salati Juma'a, yin sammako wajen tafiya masallacin Juma'a domin yin sallar Juma'a, yin sammako ka tafi da wuri. Wannan sunnan daidai suke ɗabbaka shi. Sai mutum ya ga kamar in ya zo kamar wani asara ya, kamar ya ɓata lokaci ne, kamar wani abu ba malam har da ɗaliban ilimin da malaman kuma. Yanzu sai wanda Allah ya ba rahama su suke yawan kaga sun kiyaye wannan. Kuma ko da mutum bai komai. So da dama za ka samu zuwa masallacin Juma'a yanzu sai ka ga har wanda za ka ga wani ya shiga ta haka kawai. Ya sa muka ce har ka ga wani mutum ya sakin da kaga ana sallah ya taho da gudu. An tada sallah ya taho da gudu. Har yanzu wani ma bai sami sahun ba ya kan bata. Ko ga wannan asara ne ba ƙarami ba, mutum ya danno da gudu. To kaga bai ba Juma'a ta muhimmanci ba, bai a ba inda wani kuɗi ne ko wata kwangila zai samu, ko kuma wani student ne, kila wani malami ne ya ce lokaci kaza in na shiga to ba da shiga attendance ko kaza. Wallahi wani za ka ga zai ta yin ƙoƙari ba zai, saboda ya san menene zai rasa ko maki ɗaya ga ma Juma'a da ga ba ruwan shi. Duk wannan kamar ya yi sadaka da raƙuma ɗin, raƙumi yanzu zai kai na aƙalla ka san dai ta fi sa kuɗi, ke sa ma aka fara kawo ta. To ko yanzu shanu yanzu bijimi sosai yana kaiwa nawa?
Na ga 700.
To ka kaddara ma a ce 500 a sauƙaƙe. To ka ko raƙumi sai ya kai 600 ko 700. To a ce duk Juma'a ka yi sadaka da wannan, kai a rayuwarka kila wani bai taɓa riƙe irin wannan kuɗin a dunkule tashi ɗaya ba. Kuma ya dunkula ya riƙe ɗin, to yaushe ya samu zarafin da ya taɓa kyautar irin wannan a rayuwar shi? To amma a ce duk Juma'a sai ka yi wannan kyautar, a sai ka yi wannan sadaka, ga ku kuma ga shi kana cikin wannan listin mala'iku. Za fa a je ma da Allah bai ranar alƙiyama za a zo da wannan rijistar. Wancan attendance ɗin wancan malamin da zai yake ta abin nan, wannan semester na ƙarewa fa ta zama condemn. Ko ba haka ba? To amma ita wannan rijista ce da za a je da ita ran tashin alƙiyama, amma sai ka ga mutane muna ta sakaci, har ka ga mutum ya ƙarshe ya gama sakacin ma da bai shiga ciki ba.
Har liman ya zo ya hau mumbari, dama kuma yana hawa mumbari shi kenan za su naɗa littattafansu, za su yarba rijista. Ba ka a ciki. Yadda yanzu ka zo masallaci, amma kana cikin rijistar mala'iku cewa yau ka zo juma'a, kana cikin wannan rijistar a ka kuwa akwai ba abin tunani. Ka tun a nan ka san ka hasara. Baka shiga cikin attendance na mala'iku. Don kowane ƙofa, ko ta kowane ƙofa za ka shigo akwai mala'iku da an bashi yana nan da takardun shi da abin rubutu. Yana gab ana shiga zai nannaɗe ya juya baya ya bar ƙofa, shi ma zai shigo cikin masallaci ne sauraron huɗuba. Shi ke da ba ka a ciki, kai dai yanzu ka zo juma'a, ka zo ka yi sallar juma'a, amma me cikakken mai sallar juma'a cikakken abin da ake bayarwa ka tun a nan ba ka da ka samu biyu.
Wani sai ya tambaya ƙarfe nawa ake tada sallah.
Eh, ai abubuwan da ake kenan. Kuma yanzu ai ko yanzu baka ga nan ko nan masallaci kuma ba wai nan ba ko ina ne ɗabi'a kenan. Kowane masallaci yanzu ka bi kafin a fara huɗuba za ka ga masallacin yawanci ba mutane.
Ko ina. Ba jama'a.
Za ka ga mafi yawa, mafi kusan fiye da rabin masallacin da ake cika a cikin masallacin fiye da rabi sai bayan liman ya hau kan mumbari suke zuwa. Kusan kowane masallaci ka je ka duba sai kusan fiye da rabi sai an hau mumbari suke zuwa. Kuma wani ba wai so ɗaya ba, irin wai yau kila wata dalili, a'a shi kusan kullum haka ɗabi'a shi take. Shi kullum ba shi a cikin wannan rijistar. Ka ga gaskiya ba kan mai. Ko? Eh. A cikin yanzu gaba ɗaya a ranar kwata-kwata awa nawa za ka yi ba mafi yawanci in dai ba masallacin da suka tsaurara ba, misali in dai har za ka zo ka shiga a ce ka zo a ce ma kai ka zo ƙarfe a minti 15 kafin liman ya zo, aƙalla a ce ka ɗan yi sakaci ko ka ɗan kinta ta wannan zuwa lokacin da liman zai yi sallah kwata-kwata ba zai wuce awa guda ba. Mafi yawanci in dai ba wani masallacin da aka ɗan ja ai suke jan sallah sosai ba, minti 45 ya ishe ka, to ka kaddara ma awa ɗaya kwata-kwata a yini 24 hours na ranar juma'a ba a sati aka ce ka ware wannan kawai ka ba Allah ka hutu. Awa ɗaya, amma wai mutum ba zai iya. Amma in waɗansu harkokin duniya ne yana da kyau, kuma ba san don wannan fa ibada aka turo shi. Domin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma menene a cikin bauta, wanne ne abu na biyu in ka cire ita ce fa na biyu sallah. In ka cire kalmar shahada to sai fa sallah. Gama kuma ita ake ma wannan, to ka in ba ga aula sauran dama a masu rukun sa karin kashi. Amma duk in harkar kuɗi wani zai zauna a wajen da zai nema, in ma wani ne yake jira zai zauna ko awa nawa ne ba zai dame shi ba. Amma wai masallaci ya muka damuwa ke da shi ba zai zo da wuri ba, kuma in ya zo din ya rinka dubawa kenan hankalin shi ma ba kan sallah har a gama sallah. A gama huɗu a gama sallah. To wannan dai gaskiya ya kamata ba kan faɗa. Amma dai gaskiya mutane kan ana hasara. Ko ɗan ƙwai ɗin ma ba za ka iya yin sadaka ba ka samu sadakan madara ɗin. To kaga akwai kuma ba ma sadakan ba, babban muhimmancin ma ka shiga rijistar. Tunda ai me amfanin rubutawa su? Kana ganin Allah ya sa su rubuta ba hikima ne?
Ina.
Haka kawai ne. Ai kaga akwai dalili.
Ai kama attendance ɗin na makaranta.
To kaga ai ba ana rubuta kawai dan san rai ba ne.
Inda dai an gama attendance to ai ka
In dai an rubuta, ai rubuta ai kaga akwai dalili. Yana da amfani. Shi yasa kai ma din ba za ka zo ka shiga cikin attendance din saboda ka san yana da amfani. Ka san an zo zai taimaka maka wajen cin jarabawa. Maki ɗaya wanda aka ƙara maka ko ka rasa, kai ka san duk student ya san darajar maki ɗaya. Ko a tare ya san yana iya tsallakar da shi ya fita da wata sakamako wanda za a ce san barka. Wanda ya isa ya dawo da shi ya zama duk kwata-kwata ya koma ajin da yana ji yana gani yana cewa ran maki ne ba. Ko? Eh. Ni kai na ga wannan, mun gane ko? Na ga irin wannan abu maki ɗaya, mun gane ko? Eh, to kaga irin wannan duk ɗalibi ya san muhimmancin wannan, to ran tashi a kiyama ba. Misali, ka gani?
Ɗigo ɗaya kawai, ba ya ɗaya kawai, wannan ɗigo ɗaya 0.1 ya hana ni shiga wata. To misali kaga ni na san, kaga duk ɗalibi ya san irin wannan. To kaga ina a lahira shi ma wannan ɗigo ɗin ya isa ya hana mutum. Bayan zana ya isa don kwabar da mutum laifin shi ya rinjaye. Wa man thaqulat mawazinuhu.
Yakan sa ka ɗigo ɗaya in za ka samu credit, za a iya baka lower grade.
Eh. A shi ne ai nake baka magana. Kila maimakon za ka samu kaza, wannan 0.1 ɗin shi kenan ya ɓata maka al'amari. To ko a lahira haka ne. Sai ka ga shi kenan ana ce ai ga shi an ɗaura sikeli ana 50-50, sai a zo to ai ga wannan rago, wannan ga ɗigo ɗayan nan da bai kai ba na wannan wanda ya rinja da ɗigo ɗaya na zunubi, shi kenan ya ɓata ma mutum shi ko ya ɓata ma ya al'amari. To kaga lallai kan yi wasa, lallai wannan rijistan ko ba komai mala'iku za su zo su ba da shaida cewa lallai wannan duk juma'a yana zuwa masallaci, gashi ma. To ko ba ka ciki ba, za su ba da shaida ba san ma ka zo ba, ba kuma ba sani ba, ma'ana ba a lura cewa ka zo ba ko da an ganka. Da haka ne gaskiya mu riƙa ƙoƙarin zuwa juma'a da wuri, in larura ce ta kama shi kanshi Allah ya san wannan a wannan larura ne, larura kuma karɓaɓɓiya, mun gane ya karɓaɓɓiya a shari'a. Yanzu misali mutum ya kai baban shi asibiti, ana abin nan, ana ta ƙoƙarin abin nan, misali ya samu ya ɗanyi, sai ana ƙoƙarin ceto ran shi har ya samu ya ɗanyi latti ya ba a gaggauce. Kaga wannan na wani lokaci na rana ɗaya misali ko, amma in ka zo in kai ya zama to baka da tsari ka zo masallaci juma'a da wuri kullum, kuma ka ga ba wani dalili ko uzurin bai wuce na ɗan kare ba ta ma wani ko kuma kare ɗan rasa wani abin duniya. To kullum mu riƙa ƙoƙari, mun gane ko. To lallai zuwa masallaci da wuri, malam ya ce wal ishtigalu bis salatin nafila, da kuma shagaltuwa da sallolin nafila, wal zikri, da yawan yin azkar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa ka ta yin azkar, kun gane ko, zikirori, mutum ya ta zikiri wa qira'a da karatun alqur'ani hatta ya kuruje al-imam, har liman ya fito lil khutba, domin ya gabatar da khutba. Ana son kai wa waɗannan har lokacin da liman zai fito domin khutba. Wa wujubul insat lil khutba idza sami'a, sannan da wajabcin mutum ya yi shiru domin sauraron kutuba matuƙar yana jin kutuba, matuƙar sauti na kai masa wajibi ne shiru. Matuƙar sauti zai kai wajen shi wajibi ne shiru ya saurara wannan. Kuma a wannan shi kanshi shi ma za ka ga wata babban asara da mutane burjik suke yi. Mun gane ko? Fa in lam yumsit lil khutba, malam ya ce idan har bai yi shiru ba dan sauraron kutuba, ya zo yana maganganu ko yana wani abu, kana lagiyan, ya kasance mai lagau. Wa man laga, dukkan mutumin da ya lagau, fala juma'ata lahu, babu juma'a gare shi, ba sallar juma'a. Nan malamai suka ce wannan da aka ce ba juma'a gare shi, dan haka manzon Allah ya ce ba juma'a, ya ce duk wanda ya ce ma dan uwan shi, hatta al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ran juma'a, in dai ba ya zama da larura ba, na dole ba daman kai, sai dai dan wani abu na gyara ita sallah. Amma yanzu ko da kaga wani yana surutu din, kai ma ka ce mai wani shiru, duka kun bata, ba umarni da kyakkyawa ba ne ko hani da mummuna. Kaga wanda in ma wannan ba ka yi ba, kai abin zargi ne, za ka samu zunubi a asali. To a wurin a ranar juma'a ana kutuba an hana ka saboda muhimmancin kutuba. Da haka na.
Kamar wanda za a ga ana huɗuba, amma za a ga su kawai suna ta tasbihi, suna ta tasbihi.
Duka sun bata, duka sun zama, duka sun shiga cikin lagau.
Duk ga su nan. Ana son
Kuskure ne, ba daidai ba, duka sun zama sun yi lagu. Ai a lokacin ko karatun Alƙur'ani kowace irin ibada ce kawai abin ne liman na fitowa, baka ji an ce yanzu wanda ila an ya kuruja Imam, har zuwa lokacin da liman yana zai fito, yana fitowar nan komai ya yanke.
Abinci.
Mun gane? Da haka ba maganar karatun Alƙur'ani, ba zikiri, ba komai, shiru kawai, shirin kawai ake son kai. Kawai ka saurari kutuba. Allahumma sai dai idan akwai bukatun, akwai wata magana da shi limamin za ta ma. Eh, ana iya ma shi limamin magana, kila wata dalili, wata munasaba na wani abu da yake mai muhimmanci. In ta kama shi mutumin zai ma liman magana, babu laifi, shi zai iya ma liman magana, amma ya ma wani a
Kamar mai gyara sahu ma.
duka ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi ma ya shiga ciki, shi ma ya dawo, shi ma bai da juma'a. Yasa duk wannan ba a san da wani wai abu ana gyara sahu ba. Gyara sahu an ɗauki dama ne an koma da ita. Gyara sahu ana yin ta ne asali ba wai lokacin da mutane suke shigowa masallaci. Kawai abin da ya kamata kowanne ya zama to yana da tarbiyya. In ya zo, ka zo da wuri, kar ka je can baya ka zauna. Ka san mahimmancin zuwa sahun gaba. Kuma a sahun gaban ma kowanne ba za ka zo ka ta ƙetare mutane ba, wajen da ka samu nan kake zama. Ka zo ka samu waje nan ga space da ya isa dama wajen zaman mutum ɗaya ne, shiga ka zauna. Amma kila mutane dama sun ɗan abin nan, sun ɗan zauna ɗan kaɗan ne, kila ɗan su ɗan yi balas kaɗan, ba wai dan wani zai iya shiga ba, kar ka zo ka buɗa su. Mun gane? Su kuma kar su yi zaman da sun bar rabi da rabi gashi, a'a, su ma su yi zama wanda yake ba wai su matse ba, amma dai su yi zama wanda yake at least ka san an yi zama na kirki, ba su yi baki baki sun tare ma mutane waje ga abin da kuma ba sa son. To kowanne in zai yi haka, in an gama ɗan abin da ya rage lokacin da liman aka ce eh an gama, an tada iƙama, ko za a tada iƙama, zuwa lokacin tada iƙama, to lokacin ne kowanne wajen da babu mutum sai a shigo a ciki, a lokacin ake shi cike sau. Da haka ba sai an sa wani ba, kuma a lokacin wanda za su yi wannan aikin ne a lokacin suke aikin. Umar ya kasance yana sa masu neman masu gyara sahu a lokacin shi ya tabbatar sahu ya miƙe. To bayan an gama iƙama ne zai sa sai sun je sun kawo mai report ne ko ina sun miƙe an daidaita sahu, sai ta da sallah. Kaga me ga lokacin da ake ba ka mun gane na.
Malam, kamar yanzu yadda muke haka a cikin sahu.
Eh.
To ran Juma'a mutane ai sukan zo da dardumansu.
Eh.
To sai kamar bawan Allah nan sai ya zo da darduma, sai ya shimfiɗa. Sai wani sai ya zo nan kusa da shi sai ya zanna.
Eh. Eh.
To shi wannan bawan Allah sai alwalar shi ta warware. Ba asalin mai darduma ba.
Eh.
To ni kuma ina kusa da shi. Na yi tunanin shi ke da wannan darduma. Sai wani ya taho, da ya zo sai ya ce zai zanna a wannan wurin.
Mm.
Na yi mai alama da hannu sai ya ƙi ganewa. Sai ya ce min wai kai da kake hana wannan wurin akwai mai wurin ne kuma ana cikin huɗuba? Sai na yi mai nuni i akwai mai wurin.
Mm.
To shi wannan ya shiga cikin laifi?
A ya ishara, malamai sun fitar da ishara in ya kama a babin lalura za ka iya ma mutum ishara, amma kar ka yadda ka mai magana. In ka ga ya dage ishara ba zai wadatar ba, sai ka yi banza da shi, ka yi banza da shi, kar ka yi lago dan da ku yi biyu ba gara shi kaɗai ya je can ya yi. In har ya kama wanda ishara ba zai ba ne, sai ka mai magana, ka ƙyale shi, gara shi ya rasa juma'a, kai ka samu. In kun gama sai ka mai gyaran da za ka mai. Mun gane? Amma an ka mai gyaran dukan ku rasa, ai an yi aihuwan menene, aihuwan guduma ake cewa ko me ko yauwa biyu biyu ko eh ya kwance uwa kwance. To kaga gara ka bari a yi ɗaya ya fi sauƙi, kai ka tsira da naka. In an gama ka mai gyaran, shi ya rasa na ranar ya ta gaba, kai dai baka rasa. Mun gane? Alaikum salam.
Malam, magana ne cikin huɗubar nan.
Eh.
Malam ya fara huɗuba.
Eh.
Sai wani ya shigo ya fara nafila. Wannan ba shi ma.
Eh, a shi wannan akwai dalili. Eh, shi yasa muhimmancin wannan yasa malamai suka yi, musamman Malikiya suka riƙe wuta cewa ba za a yi ba, amma dai maganar gaskiya shi kuma wannan manzon Allah ya keɓance wannan.
Shi wanda ya kawo shari'a shi ya keɓance cewa banda in mutum ya shigo masallaci tahiyatul masjid ita ba ta daga ciki. Mun gane ko? Musamman ma manzon Allah ya ga wani ya shigo bai ya zauna bai gaisuwar masallacin bai ce tashi kai. A wani ma ɓangaren, a wani ruwayan ma ya ce daga yau duk wanda ya zo ya tarar da liman yana huɗuba, shigowar shi kenan ya tashi kar ya zai zauna ya raka a kaga wannan ya fita. Yanzu kana da stamp, dama ai addini ana yin da stamp. Shi ma wannan rashin magana ai stamp ɗin manzon Allah ne ya hana kai magana. Ko? To tunda shi yanzu ya keɓance wannan ya zama exceptional cases, kamar yanzu ka ce kar kowa ya shigo masallacin nan sai ka keɓance ka ce sai baba. Yanzu baban ka ya shigo ya laifi. Misali kai kake da iko, ka ce kar kowa ya shigo masallacin nan. Duk wanda ya shigo ya laifi, amma sai ka keɓance ka ce sai baban ka. In baban ka ya shigo yanzu shi bai laifi ba tunda ka keɓance. Amma duk wanda ya shigo ya laifi, to haka wannan. Shi sallar tahiyatul masjid duk wanda ya shigo in dai bai riga ya shigowar shi kenan to shi take kan shi. Amma banda mutumin da yana zaune a cikin masallacin ya daɗe a banda shi. Eh, amma malamai sun ce ko da alwala mutum in dai ya fita cikin masallacin, musamman kila sahu bai shigo haraba, in ya fita a cikin haraba ya yi alwala misali, kamar ya fita daidai nan kuma sahun ya kai har wajen cikin kusan alwala, kaga wani yanzu ya dawo cikin masallaci. To wannan ya dawo bai yi tahiyatul masjid ba, ba kuma ya ƙara shigowa, tunda masallaci yanzu ya kai can sunan shi yana ɗaukar hukuncin masallaci, amma wajen bai cika ba, ciki ne kawai bai ƙara shiga ba, ko wajen alwala, wajen da ya yi alwala sahu bai kai wajen ba, in ya shigo fresh kamar yadda wancan ya je alwala, in ya dawo sai ya ƙara yin tahiyatul masjid. Mun gane shi ba komai a kan shi. Mun gane ko? Eh, amma mutumin da haka kawai yana zaune ba kana tana da gurin nan liman na fitowa shi kenan ta yanke, ba za ka ƙara nafila ba, sai dai in ya same ka dama kana kan ƙarasa wata to ka ƙarasa, ba a lokacin ka kulla ba, amma ka kulla sabuwar raka'a a'a. In ya same ka ka shigo kana tahiya, ka ƙarasa tahiyar ka kai sallama, sai ka ja bakin ka ka shiru shi kenan, ba ka a ciki. Amma dai gaskiya za ka samu mutane suna sakaci, wani ma ka ga waya, wani ka ga yana maganganu da bai abin nan, ko ka ga yaro yana cewa kuma sa dan gyara mun nan. Me ka yi ishara, in ya gyara, in bai gyara ba samu wani waje ka rasa juma'a duk ka gama ka zo duk. Ma'ana malamai nan da aka ce ba juma'a, ma'ana babu ladan cikakken juma'a, kai dai ka zo ka sauke farali. Gwaɓan ladan da ake samu na juma'a, kai na sallar juma'a ba ka da ita. Ko ni shi mutum ka ke. Kamar ka zo ka yi aiki ne albashi saboda kayi da ka zo kama ma'aikatan ne, ya ka ce to eh ba za a kore ka ba, amma albashin watan nan ba saboda ɓannan da kai. Da kuma wanda ya zo ya samu cikakken albashi, ai ka ga ba daidai ba ne ko? Kaga ai asara kai asara, saboda me ba a baka kuɗin ba, yanzu ka yi sa'a ne ma ba a kore ka ba. In kuma ka ƙi zuwa, ƙila ka ce tunda ba za a biya ni ba ka ƙi zuwa, ka ƙila a kore ka, ka ga babban asarar da ta fi wannan. To mutumin da kuma ce to tunda ma ba zan samu juma'a ba bari in zauna a gida. To yanzu ka ga laifin me? Rashin zuwa juma'a babban laifi ne wanda kwata-kwata ya rasa. Wannan ya sauke farali, amma dai in babu ladan da ake samu na bonus da abin da ake tattala ma mai sallar juma'a, shi yanzu kamar kawai ya zo ya azahar. To kaga kullum a ce ka zo masallaci ka yi azahar ko saboda gyara sahu ko abin nan, ba a cire mai gyara sahu ko wani ɗan agaji ko mai neman sadaka. Ya sa mun kamar ma masallacin nan sadaka duka a aje akwati ko gara in ma kuma za a yi irin wannan mutum sai a bari a gama sallan mana. Ko in ya kama dole, amma dai gaskiya kuskure ne ana fitowa ko mutum ya zo ya magana ko jan ne ya lalace, in san samu ne kama mutum ishara. Ka zo ka bai ishara ya abu, shi ke nan baka shiga ciki ba, amma ka zo ka yi magana gaskiya ba daidai ba. Mun ga lokaci ya yi. Na'am. Malam ya ci gaba da cewa wata ya ce wata harimul kalami waqtal khutba, kuma an hana magana Wato ranar a lokacin da ake huɗuba, wato daidai lokacin. Sai ce fil Musnad, ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad cewa marfu'an, da sanadi wanda yake marfu'i. Mun gane ko? Yake cewa wallazi yaqulu li sahibihi ansit, dukkan mutumin da ya ce da abokin zamansa ko wani da ya gani tare kusa da shi yana surutu, ya ce kai shiru, fala juma'a la, ba shi da juma'a. Wa min khasa'is yawm juma'a, yana da cikin abin da aka keɓance ranar juma'a ita, qira'atu suratul Kahfi fi yawmiha, karanta suratul Kahfi a yinin juma'a din. Faqad thabata 'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a suratul Kahfi yawmal juma'a, duk mutumin da ya karanta suratul Kahfi ranar juma'a, sata'a lahu nurun min tahti qadamihi, min tahti qadamihi ila anani sama. Za wato haske zai fito ya mamaye tun daga ƙasan kafansa har ya kai sararin sama. Haske daga tafin kafansa, tun daga ƙasan kafansa zai taso ya lulluɓe shi har zuwa can sararin sama. Mun gane ko? Wanda ya karanta suratul Kahfi ranar juma'a kenan. Yudhi'u bihi yawmal qiyama, kuma ran tashin alkiyama wannan mutum da wannan hasken zai rinka haskawa ran tashin alkiyama, zai zama mai haske, hasken za ta zo ta rinka haska mai ran tashin alkiyama. Wa gufira lahu ma baina juma'atain, kuma za a gafarta masa abin da yake tsakanin juma'a guda biyu. Rawahu Hakim wa Baihaqi. Imamu Hakim ya rawaito wannan hadisi da Imamu Baihaqi. Mun gane ko? To wannan dai kaga yana nuna cewa ne suratul Kahfi karanta ta, kamar yadda ya tabbata tabbas a sunna cewa ana karanta ta, tana da muhimmanci. A wani abin da ya ce zai zama to mai haske tsakanin juma'a da juma'a. Mun gane ko? Za ta zama to masa haske. To da haka kaga ashe tana da muhimmanci ita suratul Kahfi ɗin nan karanta ta, kuma kaga wannan zai taimaka wa mutum haddace ayoyi 10 farko domin maganin Dajjal. Mun gane ko? Eh, ko ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi magani ne na Allah ya tsere da kai daga Dajjal, kamar yadda manzon Allah ya ce wanda ya haddace suratul ayoyi 10 na suratul Kahfi ko ka rinka hada ga wancan, ga kuma yi a kowane sallah a bayan tahiyya na ƙarshe kana wannan, to shi ne Allah zai taimake ka, amma da ya wuce yadda kake tunani. Ba annabin da ya zo bai tsawatar da mutanensa Dajjal ba. Kai manzon Allah yadda ya tsananta wajen tsoratar da al'ummar da sahabbai Dajjal, kai ka ce yanzu in ka fita daga ƙofa nan bayan wannan katangar za ka ga Dajjal, saboda yadda Dajjal yake. Allah ka tsare mu daga Dajjal. Har ko ka mutu yana fitinan wasu daga cikin wanda suka mutu. Mutum yana kabari amma sai ya fitine shi, sai ya halakar da shi, zai tashe shi wanda yake mare rabo. In an taso shi a cikin kabari ya zo ya yi abin da zai yi, ce ka ji yanzu ni ne Allah, kawai sai ya amince shi. Shi ke ta lahira ta bare masa har abada. Kaga ashe ba abin kai wasa ba. Shi ko mu'mini Allah ya taimake shi da waɗannan addu'o'in, ko an tashe shi ya yi abin da zai yi wanda Allah ne kaɗai yake iya yi, amma dama a wannan lokacin duk zai ba shi dama ya yi. Duk in ya gama yana nan Allah zai nuna masa kafara da siffofin shi da manzon Allah ya faɗi, duk ya gama abin da zai yi, ko gidan ya ce yanzu na ƙara tabbatarwa kai ne da jirgin da Allah da manzon Allah ya ba mu labari, lallai kai da jirgin ba Allah ba. Kaga ta mai amfani da aka ba da kan yi wasa da su. To lallai karanta wannan suratul Kahf da ran juma'a tana da muhimmanci, kar mutum ya yi sakaci bai karanta ba daga kullum alfijir kafin rana ta faɗi. Sannan wani khasa'is yawmul juma'a, yana daga cikin abin da aka keɓance ranar juma'a da shi, wato annabi sa'a, a cikin wannan ranar juma'a ɗin akwai wato wata lokaci al-ijaba, Ijaba, lokacin amsan addu'a wanda kamar yankan wuƙa ne. Allah ya sa ma kansa cewa duk wanda ya addu'a daidai lokacin ya amsa, an gama. Da kuma sahihai ya zo a Sahih Bukhari da Muslim cewa min hadith Abi Hurairah, hadith Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna fi sa'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lalle ay inna fil jumu'a la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'a. Babu wato lalle a cikin ranar Juma'a akwai wata lokaci guda, wata sa'atan aka nuna wato wata ɗan lokaci ne wanda take ba mai tsayi ba, wata ɗan lokaci ne karama wanda take ba ta da tsayi. Dukkan mutumin da ya dace, in dai mutum bawa musulmi, sharaɗin kenan musulmi, ba kowa da kowa ba, in dai mutum musulmi ya dace a daidai lokacin yana mai sallah yana roƙon Allah subhanahu wata'ala wani abu, to ba ce illa a dawo iya ba ce Allah ya ba shi wannan abu. Ko da ko ma'ana addu'an an amsa an gama, kila yanzu ka roƙa Allah sa kafin zuwa yamma da samu mota ne, sai ka ga yamma baka samu mota ba. A'a, ba shi ake nufi ba. Mun gane? Allah ya amsa, kila ya baka mota, abu ma da ya fi mota, amma kila dama wata hasara da za ta zo wanda ta ninninka motar su biyu, sai aka ɗauka wannan addu'an sai aka kwaranye maka wancan musibar da ita. An amsa ko ba amsa ba? Wanda kila da ba wannan hasarar da za ka yi ya fi na mota biyu, yanzu addu'an da kai sai aka kare maka, kai dai baka ga mota ba, amma kai baka san a baki ne abin da aka kare maka. Ko kuma Allah ya amsa zai baka mota, amma yanzu in ya baka ba lokacin baka ba, in ya baka yanzu musiba za ta zama maka. Sai Allah ya jinkirta maka lokaci kaza ya fi dacewa ka samu, in ka samu lokacin da za ta maka amfani sai ya baka mota. Ko kuma gaba ɗaya ma kuɗin motar da komai na daidai motar sai Allah ya tattalo ladan sai ya aje maka a cikin account ɗinka. A ran lahira sai ka yi burin ina ma Allah bai taɓa karɓar addu'a ya taɓa biya maka addu'a ɗaya ba a duniya, duk ya ta baka ladan su ne ya aje, domin lokacin ba zinare ba azurfa, duk abin da ya baka a duniya sun ƙare ko ka bar su a duniya, yanzu lada suke ake cinikin lada ne, kai kuma yanzu kowa ladan yake buƙata, to kai yanzu gashi ba a baka a duniya ba ga ladan a lokacin ƙwayan zarra kake kana ƙoƙarin ka samu, to kuma yanzu ga tun sai ka ga ai kai baka san kana ya ce maka ai addu'an nan da kai lokaci kaza na kuɗin na Allah ya baka mota na, ai ba wai ba a baka ba ne, an amsa, ai ga ta nan. Sai ka ga kawai ka ta ganin ladan da ke ka rasa daga ina addu'o'in da baka gansa a duniya ba an cika maka su ne aka tanadar maka aka ajiye maka a lahira. Ma'ana dai babu tabewa, dukkan addu'an da za ka yi kai da yaƙini kawai Allah ya amsa. Babban asara shi ne mutum ya kosa ya ce shi ya yi addu'a, ya addu'a, kawai shi ya gaji da addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, Allah bai amsa ba, to nan ne tabewar shi ta zo. Amma matuƙar za ka yi addu'a da yaƙini ba ka da asara. Ɗayan abu uku nan, ko dai yanzu a ɗayan abu ɗayan abu, ko dai Allah ya baka abu a daidai yadda ka tambaya, ko kuma Allah ya kare maka wata musiba na biyu kenan, ko kuma na uku Allah ya jinkirta maka lokacin da zai baka ba yanzu ba ne, sai lokaci kaza da ya fi dacewa da kai, ko kuma na huɗu a tanadar maka da ladan a ran lahira. Mun gane ko? To da haka dai Allah manzon Allah ya ce babu bawa da zai yi addu'a ya dace da daidai wannan lokacin face Allah ya bashi wannan abu. Malamai sun yi maganganu kamar, ina ga in ban manta ba, wato Ibn Hajar a cikin Bulughul Maram yake cewa malamai maganganu a taƙaice sun kai wajen 40 na malamai wajen wanne ne lokacin a ciki. Saboda manzon Allah bai fito ƙarara ya ce ga lokacin ba. To sai dai maganganu yana daga cikin mafi rinjaya cewa bayan la'asar. To waɗansu kuma suka ce wanda suka kafa hujja da wannan hadisin da wannan ruwaya, mun gane, suka ce an ce yusalli, yasa wasu ke ganin akwai wanda suke ganin ma daidai lokacin tsakanin huɗuba ɗin da abu, amma dai magana ne wanda yake makaniya ba mai ƙarfi ba, saboda a lokacin manzon Allah ba a taɓa ganin ya zo daidai lokacin ya ɗaga hannu yana addu'a ba. Inda lokacin ya kusa To wasu ka ce daidai lokacin ita sallar juma'a ɗin, kafin a ƙara sallar juma'a ɗin a wannan lokacin, saboda an ce ai qa'imun yusalli, yana sallah. To suka ce ai bayan la'asar kuma ba a sallah. Mun gane? To duk dai ma'ana nan kawai babban abu, kar ka yi wasa da ranar juma'a, ka iya ƙoƙarin ka wajen duk wani ayyukan alkhairi da bai haramta ba, ka yi ƙoƙari ka aikata, kuma ka yawaita addu'o'i a wannan ranar juma'a din, insha Allah za ka samu wannan lokacin. Allah zai dace da kai da samu. Allah ka azurta mu da girman wannan rana ta juma'a da samun abin da yake wato ake samu a ranar juma'a ɗin nan na wato gaggaɓar lada. Mun gane ko? Ina ga mun kawo wajen tsayawa ko? Ya ƙara wa ƙala bi yadayhi yuqallibuha, shine gashi hadisi. Manzon Allah a wata ruwaya ya cewa manzon Allah yana faɗin ta, yana nuna ta da ɗan hannu irin haka ɗin nan, ɗan ƙanƙanuwar lokaci. Mun gane? To don haka lokaci ne dai kawai tun da ba a faɗa ba, to mu iya ƙoƙari wajen dagewa da bazzama kuma mu wajen nemo ta, wajen ko da yaushe ka yawaita ayyukan alheri da yin addu'a ta ran juma'a, insha Allah za ka dace. Allah ka dace.